Yadda hankula suka karkata ɓangarori guda biyu na wato gwamnatin jihar Kano, da wato ɓangaren APC da kuma ɓangaren NNPP. Yanzu haka dai masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na ganin cewa a wannan lokaci babu sauƙi a zukatan dukan waɗannan jam'iyyu da ma shugabannin wato na jihar Kano, ɓangaren APC da ma ɓangaren NNPP. Kamar dai yadda kuke gani, an duƙufa da addu'o'i da kuma wato neman nasara a gun Allah Subhanahu wa ta'ala tun bayan da kotu ta ayyana ranar 18 wato ga wannan wata da muke ciki domin yanke hukunci tsakanin Abba Gida Gida da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Shari'ar dai da aka fara gabza ta wato a kotun Tribunal Court, wato wadda kotun kuma ta ayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓe, a yayin da ta soke ƙuri'un Abba Gida Gida sama da ƙuri'u sama 160,000 wanda ake ganin cewa ƙuri'u ne na bogi ko kuma wanda ba su da stamfi da kwanan wata. Wannan dai shine ya ƙara tayar da hankulan wato 'yan jam'iyyar ta NNPP, inda suka ɗauki wannan shari'a da muhimmanci. Da farko dai ana ganin cewa ana yi ma wannan shari'a ta Abba Gida Gida da Gawuna wato kallon hadarin kaji, har aka zuka zolayen matasan jam'iyyar Gandujiya wato APC wanda suke kiran Gawuna is coming. A ɓangaren yanzu dai NNPP ɗin za a iya cewa ta zage damtse domin ganin ta kayar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ko kuma ta dawo da martaba da nasarar da ta samu tun a farko. Hukumar zaɓe dai ta ƙasa dama ta ayyana Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida a matsayin wanda ya yi nasara, sai kuma daga baya kotun Tribunal Court ɗin ta ayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Hakan ya kawo dambarwa da kuma takun saƙa tsakanin wato jam'iyyun guda biyu wanda suka kasance ba sa ga maciji da juna, tsakanin APC da NNPP ko kuma Gandujiya da Kwankwasiyya. Za a iya cewa an daɗe ana takun saƙa kan lamarin siyasa wanda za a iya cewa ya addabe su. Abdullahi Umar Ganduje dai shine boss ko kuma a ce cikakken wato shugaba wanda ya mulki jihar Kano shi ma tsawon shekara 8, kuma ya gama ya nema wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayinsa na mataimakinsa to ya yi nasara akan wannan kujera. Sai dai kuma za a iya cewa tuna aikin gama ya gama, inda talakawa suka nuna fushinsu akan jam'iyyar APC har ma suka zaɓi NNPP kuma suka bata ruwan ƙuri'u. Sai dai yanzu haka za a iya cewa kotu ce kaɗai za ta iya raba wannan rikici da kuma tabbatar da wanda ya lashe zaɓe ta bashi nasararsa. A ranar dai 28 ga wannan wata ake sa ran wannan hukunci zai tabbata. Za mu kawo muku yadda za ta kasance.